Ingantattun maganin basir daga bakin Hajiya Dr. Zee taku. Ko kun san matsalar da basir yake haifarwa, 'yan uwa? Basir da kake gani babbar matsala ce ga ɗa namiji, ko kuma in ce a gurin lafiyar ɗa namiji. Kamar inda sanyi ke wa mace illa, haka basir yake illatar da namiji sosai fiye da tunaninku. Kun ga basir da kuke gani yana da matsala. Akwai basir mai sa kumburin ciki, akwai basir mai sa mutum ya dinga zubar jini, wato mutum idan ya tsuguna ba haya, a maimakon ba haya ta fita sai jini ya dinga fita. Akwai basir da yake sa mutum gabansa ya tsuke, ya janye, ya zama na bashi da tsayi. Akwai basir mai sa zafin jiki. Akwai basir mai sa mutum ya ji gaba ɗaya sha'awarsa ta ɗauke, baya sha'awar ƴa mace. Yawwa, to akwai maganin da ya kamata ku samu ingantacce daga bakin Hajiya Dr. Zee taku domin magance irin wannan basir ɗin. Akwai yanayin maganin basir da idan ya kasance mutum yana jin wannan yanayin, to basir ya yi illa sosai a jikinsa. Akwai yawancin mazan da za su shiga ba haya su ga suna tsugune suna ba haya, gabansu baya tashi, baya miƙewa, alamun lafiya akwai a jikin mutum. To idan ka ga gaban ka ka tsuguna ba haya baya miƙewa sosai, to nan ma basir ya ci ƙarfin ka. Yawwa, to idan ya kasance ka ga wannan yanayin na rashin miƙewar gaba idan kana zuwa ba haya, to za ka iya neman Hajiya Dr. Zee domin samun magungunanta masu kyau, masu inganci. Sannan kuma akwai basir ɗin da yake sa mutum ya ji gaɓɓansa na yi masa ciwo, ko kuma mutum ya ji cikinsa ya kumbura, ko kuma mutum ya ji bayan ba hayansa ba ta fita yadda ya kamata, ko kuma mutum ya ji duburar shi ta kumbura, ta yi wani abu ƙululu a jiki. Yawwa, ko kuma mutum ya dinga basir mai fitar baya, da dai sauran kalolin basussuka da dama wanda suke illatar da maza sosai. To kuma shi basir idan da shi, wani lokacin shi kuma sanyi zai je ya taimaka wannan basir ɗin, ka dinga samun damuwa ta wannan ɓangaren. Haka idan kana da wannan cutar ta basir, akwai maganin da Hajiya Dr. Zee za ta bayar mai kyau, mai inganci, wanda insha Allah idan za ka yi amfani da shi za ka ji daɗi. Idan kuma mutum ba zai iya haɗa wannan magani ba, zai iya tuntuɓar Hajiya Dr. Zee ta lambar wayar da take bayarwa. Yawwa, shine wannan maganin da za a samu, wato sassaƙen ɓaure. Sassaƙen ɓaure da kuka sani, sassaƙen ɓaure, za a samu sassaƙen ɓaure a sassaƙe shi. Wato idan ma mutum bai san menene sassaƙen ɓaure ba, idan ya tambayi masu magunguna ice sassaƙen ɓaure, za a bashi. Idan busasshe ne shi kenan, idan kuma ba busasshe ba ne, ga yacce za ka yi amfani da shi. Za ka shanya wannan sassaƙen ɓauren ya bushe. Bayan ya bushe, za ka samu turminka mai kyau, za ka daka wannan sassaƙen na ɓaure ya daku luƙui, ka tankaɗe shi da rariya ya zama na gari luƙuiƙui. Za a dinga samu ana shan shi da koko. Koko na ce, da koko za a dinga ɗiba ana barbaɗawa a koko, ana juyawa ana sha. Yawwa, bayan ka ci abinci ka ƙoshi, sassaƙen ɓaure, sassaƙen ɓaure. Idan ba a samu koko ba, za a iya samun nono mara tsami a zuba, ban ce kunu ba. Koko, za a samu sassaƙen ɓaure a daka shi luƙui, a daka shi luƙui. Yawwa, za a dinga zubawa a koko ana sha. Idan aka rasa koko, za a samu nono mara tsami a zuba. Yana da kyau sosai. Basir mai sa kumburin ciki, basir mai sa fitar baya, basir mai sa zubar jini, basir mai hana gaban namiji ya miƙe, da sauran dai nau'ikan basir da dama. Insha Allah idan kai wannan haɗi na sassaƙen ɓaure, to insha Allah, alhamdulillah, buƙata za ta biya daga bakin Dr. Zee. Idan mutum kuma ba shi da wannan damar, Hajiya Dr. Zee tana da magungunan ta masu inganci, maganin basir, maganin sanyi, maganin kuzarin namiji wanda zai ƙara gaban namiji tsayi da kauri, da wanda zai sa mutum ya daɗe yana jima'i bai kawo, da wanda zai ƙara maka ƙarfin sha'awa. Insha Allah Dr. Zee tana da shi. Idan kana buƙata, aka taɓa lamba ta 081 4 45 28 95 92. Hajiya Dr. Zee tana da ingantattun magunguna masu kyau. Insha Allah.